Malam Abubakar Zaria ya yi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Ɗan Bello. An fara bankaɗo rashin kirkin da Nomis G ya yi. Cikin 'yan kwanakin da ya wuce nan ne Ɗan Bello ya bankaɗo da asirin shugaban Izala, wato Sheikh Bala Lau, inda yake zarginsa da kaikaitar da wasu kuɗaɗe. Wannan kalamai ne da Ɗan Bello ya yi ya sa Sheikh Abubakar Zaria sakin buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Ɗan Bello da makamantansa. Ya shaida cewa ba su yarda ba kuma ba su yarda a ci gaba da cin mutuncin malaman addini ba, saɓanin kowace ƙungiya da suke. Kuma da sun kama mutum kotu za su yi da shi su yi shari'a.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu cin mutuncin malamai a Najeriya. Lokacin dakatar da waɗannan mutane ya yi. Babu shakka daga yau, daga rana mai kamanta yau, duk wanda ya ƙara taɓa mutuncin wani malami a Najeriya, ɗariƙa yake yi, izala yake yi, wace ƙungiya yake, matuƙar abin da yake kai bai saba ma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi sai mutuncin shi. Ba wanda ya fi mu baki a wurin magana, ba kuma wanda ya fi mu iya tsara magana, ba wanda yake ganin zai iya faɗin abin da ba za mu iya faɗi ba. Saboda haka musamman wannan yaro Ɗan Bello, muna nan muna tara bincike akan ka kan cin mutuncin da kai wa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Idan mun gama, ka saurari matakin da muka ɗauka. Masu maganganu cewa Ɗan Bello ya fi gaskiya, to su ci gaba da maganganunsu. Duk mutumin da ya zo gaban hukuma zai mata gamsasshen bayani. Abinda Qur'ani ya ce da mu, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike. Kuma Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yi musu adalci shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda haka muna kira da babban murya cewa masu wannan ɗabi'ar su gaggauta janyewa da tuba tun kafin su haɗu da fushin hukuma. Muna ta ya nuna mana ɓata ya babu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga wani ɓangare mutane sun fara bankaɗo da rashin kirkin da mawaƙi Nomis G ya musu yayin da yake Arewa 24. Wani matashi ya zayyano yadda ta kaya tsakaninsa da Nomis G bayan ya sa su su yi bidiyon waƙar su 4K, kuma daga bisani ya ƙi ya sa bidiyon nasu.
Muje. Alright, MID kana ji? Ni ma zan gaya ma mai wannan bawan Allah Nomis G ya mu. Do ba za mu zage shi ba, amma kuma bawan Allah nan ya yi abubuwan da ba su kamata ba. Mu artist ne, upcoming artist. Mun yi waƙoƙi, mun yi videos. Lokacin a Arewa 24 in za ku tuna ana cewa wai bidiyon ka ya zama clean international standard. A idan ban manta yadda bayanan nasu suke ba. International standard shi kuma Arewa 24 an ci Arewa ce ba a son ka saka mata, shi sa ba a saka irin videos ɗin su DJ AB da wasu saboda suna batsa suna irin wa'annan abubuwan a lokacin. So sai zama da cewa mu kuma mun je mun yi bidiyon ba mu saka mata a ciki ba, muka yi abin mu neat. Wanda ya mana bidiyon babban abokinsa ne saboda ɗan wahala ne Nomis G. Kun san Sonic Man? Sonic Man ne ya mana bidiyo da kamaransa. Muka sha wahala muka gama shooting bidiyo muka yi komai, amma da yake ɗan wahala ne Nomis G. Ɗan wahala ne haka gayan nan ya zo wai sai dai ya sa mana a taga. Mun gama kashe kuɗi mun sha wahala mun yi bidiyo wai mu dan mu burge shi, ga mata suna roƙon mu za su shiga bidiyo suka ƙi, muka ƙi saka su, amma da yake ɗan wahala ne gayan nan muka gama komai muka je muka kai mai wai sai dai ya samu a taga da waye, muka ce mai Sonic Man ne fa ya aiko mu fa, manyan mutane suka aiko mu ba a banza muka zo ba, amma mutumin ne ya ce wallahi shi sai dai ya sa mana a taga waye waye mutane sun masa yawa. Amma da wani yaro ya zo ɗan Nijar ya bashi kuɗi da silifa suka ringa saka shi Arewa 24 a duba a gani wallahi da slippers gayan kazami in kuka ga kai bari ba kai.